Da shi Dr. Mahdi. Mahdi has been my mentor for a very long time. In fact, he was the one that helped me gain admission into SBRS Funtua. And by the special grace of God, today I am a graduate of Ahmadu Bello University. I know he has forgotten, he did not know. I was so happy when I saw him speaking. I know he's a man that is full of wisdom and prowess. I've been following him for a very long time. So that was why when he was doing his presentation, I listened with keen interest. An haife ni a Kaduna, ni 'yar Kaduna ne, so, but Hausan, yes. I have a question, sir. You ka yi wani magana ka ce, if I understand very well, you talk about patriotism and good leadership and quality of leadership and the attributes of leaders. And then you made mention of, you said there are leaders, some su za su nema a zabe su, amma ba su da zumunci, is it relationship, cordial relationship with their community and their immediate environment. Sir, I want to ask a question based on this. How do we put a stop? Because na gane cewa politicians yanzu nan za su je su ɗauko wani daga America da bai ma san environment nashi ba, bai ma san kowa a environment nashi ba. They will bring him and come and impose him on the people. So how do we stop that? That's my number one question. Number two question is, you mentioned so many attributes of a good leaders, and you have from, and then you narrow your example to Nigeria and to the north. So, sir, I want to ask this question because I discovered that some of our leaders lack so many things according to the attribute you mentioned. So how do we avoid electing leaders that are not patriotic to the quest of the people? That is my number two question. Thank you.
Tun yana primary school na ɗaya yake yi, bai taɓa yin na biyu ba. Ya je secondary school na ɗaya yake yi, bai taɓa yin na biyu ba. Ya je university, distinction ya samu, sai tafi neman aiki. Da ya je neman aiki, aka yi mai tambayoyi, duk tambayar da aka yi mai sai da ya ba da ansa kyau daidai. Sai shugaban kamfanin sai ya ce masa, za a baka aiki, amma ka koma gida ka wanke hannun mahaifiyarka kwana 7 sai ka dawo. Mahaifiyata ce, eh, ka koma ka wanke hannunta kwana 7 sai ka dawo. Saboda mun tambaye ka a nan, ina babanka? Mun ga yadda kake karatu kamar aljani, ina babanka? Ka ce babanka ya rasu. Ya aka yi kai karatu? Ka ce mamanka ke wanki da guga da daka da niƙa gidaje daban-daban kai boko. Je ka wanke hannunta kwana 7 ka dawo. Ya je gida ya ce mahaifiyarsa, mama an ce za a bani aiki, za a ban takardar aiki, amma sai na wanke hannunki kwana 7 sannan in koma a ban takardar aiki. Sai ta ce mashi ga su hannan wanke. Da ya kama hannunta ranar farko zai wanke, wallahi sai ji kamar bayan kada. Duka cells ɗin hannunta sun mutu wajen wanki da guga da niƙa daka, kuma da wannan wahalar ya karatu. Bayan kwana 7 sai ya ji, sai aka ɗauke shi aka ce ga takardar aiki, me za ka gaya mana game da hannun mahaifiyarka? Ya ce hannunta gashi da tauri, ba laushi ko ɗaya, ba alamar jini a wurin. Sai aka ce mun ce ka je ka yi haka ne yadda kakkai tsammanin wannan kwakwalwar, wannan basirar Ta kai ka kamanta da abin da ya faru da kai a baya, wasu suka yi ka. Inda ɗan siyasa zai tuna cewa ƙarya yake kawai ya farka ya ce ga yana zo daga Kubau, ni ne wakilin ku a jihar Kaduna, ƙarya ne. Sai ya je ya sai fom, sai yana da fati, sai an yi zaɓe, sai ya a ringizan zaɓe, sai an zaɓe shi, sannan ya zo ya zama ɗan majalisa. Kar ka manta in ka zo majalisar nan wasu fa suka yi ka. Kar ka manta wannan, kai ɗan siyasa, kai shugaba, kai mai hankoron ka ɗora kanka akan mutane. Saboda haka an saki shine duk wanda kuke ganin a cikin anguwa ma tun kafin ku zaɓe shi bai zuwa jaje, bai zuwa jana'iza, bai zuwa murna, bai shiga cikinku, ba ruwan shi da kowa. Wallahi idan kuka bari kuka zaɓe shi kun shiga uku. In dai yana ɗabi'un nan, ku ɗora shugabanni akan sikeli, ku ɗora su akan ba azzalumai ba ne ba. Da yanzu abin da ya kashe mana ƙasa wallahi zalunci. Kuma zaluncin nan ko a cikin dabbobi haka yake. In dabba ta zalunci ba ta da wahayi, don kowar lahira ƙasa za a maida ta. Amma kai da aka yi mawahayi kake zalunci. Bari ku ji irin zaluncin dabbobi wanda mutane ma mahaukare muka fi su. Da zaki da kura da siyaki suna jin yunwa. Sai zaki ya ce masu, kun ga a matsayinmu na manya-manyan namun daji, abin kunya ne mu bari yunwa ta kashe mu, ƙananan dabbobi irin su alade da angulu su ci a naman mu. Ku tashi mu shiga daji mu sami na abinci. Suna shiga cikin daji sai ga wani ƙaton sa ya ɓallo daga wajen wani garken wani bafulatani. Zaki ya ce alhamdulillah, Allah ya shi addu'an mu, ga nama nan, siyaki kashe mana nama. Ya ce wallahi yunwa nake ji, yadda na ga ƙaton sa ɗin nan in na tunkare shi kashe ni zai. Kura kashe mana nama, ta ce na fi siyaki jin yunwa. Zaki ya ce to ni ma ina jin yunwa, amma tun daga nama Allah ya kawo, bari in sadaukar da rayuwata in kashe mana, in kuma na mutu wajen kashe sa haka Allah ya kaddara. Zaki ya koma da baya bangaji sa sa ya mutu. Sai ya ce ma kura, kura isa wuri ki raba tun da kin fi mu jin yunwa. Aka yi manama kaca kaca, sai kura ta raba daidai wa daida, har tana ɗebowa ta gyara nan ta gyara nan, ta tabbata kowa ya samu daidai wa daida. Ashe abin nan ya zaki zafi. Sai zaki ya ce da ƙara kwana da sa ɗin nan ya kashe ni, ni ne aikin kawo abin nan, amma kun ga kura ta raba nama tare da ni. Sai ce mu kura, kura ɗauki nake kasam. Sai ta sa baki haka, sai danna ta a cikin naman sai ya kashe ta. Sai ya haɗa da naman sa da naman kura, sai ya ce ma siyaki, siyaki raba mani ga nama nan. Sai siyaki ya yi big, bigger, biggest. Sai zaki ya ce mace na ga an yi kaso guda uku, menene bayani? Sai shi ranka yaɗe wannan mafi girman naka ne, shi za ka ci ka sha ruwa ka kwanta in yi gadinka. Sai ce mashi na biyun fa? Sai ce na biyun in ka tashi daga bacci za ka ka motso jikinka, ka wai exercise, ka je gym, ka dawo. Idan ka dawo shine abincin ranarka. Sai ce na ukun fa? Ya ce na uku idan ka dawo daga motsa jiki shine abincin darenka. Sai ya ce mashi ina naka? Sai ce ranka ne in Allah ya sa ka rage ƙasusuwa daga cikin abincin dare sai in ci, in baka rage ba ina nan a matsayin mai ladabi da biyayya. Sai ya ce mashi kai siyaki, don ubanka ina ka koyi da ake raban nama? Ya ce wallahi na ga yadda ake raban nama nan ne rubuce a jikin kura. To shi ɗan siyasa wanda bai san al'ummarsa ba, bai san tarihinsu ba, bai san al'adarsu ba, bai san damuwarsu ba, bai san cinsu ba, bai san shansu ba, so yake ya ci nashi, ya ci na kura, ya ci na siyaki, kuma ya tsorata su kasi magana. Duk masu irin wannan ɗabi'a suna na a cikinmu mai hankali wallahi.
Shugaban ƙungiyar Integrity Plus, Ranka ya daɗe, na daɗe ina jin sunanka, ina Allah Allah yaushe zan san wannan Mahadi. Sai ga shi yau Allah ya sa na ganka, kuma ka yi wani Hausa ban taba jin wannan Hausa a rayuwana ba. Eh, to shine ina son ƙarin bayani, bayani da kai akan tinkiya. To ina ƙarama, yes, tinkiya kan titi nika gan su a kwance. To amma ban san meye dalilin su na kwance a kan titi ba, kuma suna da gidaje. To sai yau sai ka taba wannan abun, sai tuntuni na ta reason abun, na ce what? So ashe abun da ke akwai kenan, sai tinkiyan da aka ce ko za a zagi mutum sai a ce ka gan shi yana halin tinkiya. Ashe tinkiya ko yana da sense. To ranka daɗe, to wannan halin tinkiya ni ina son koya, tunda na san yau cewa tinkiya ba wawa ba ne, ashe da reason. To ta ya za mu yi, ranka daɗe, halin tinkiyan da ya shige mu? Assalamu alaikum.
Zaki ya aika da manya-manyan namun daji cewa su je su farauta su kawo fada. Suka je suka wo farauta suka kawo nama. Da suka kawo, sai kuma mai yawa suka kawo. Sai ya ce, "Iya wannan kenan?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "Ku je ku ƙara farauta, wannan ba te ba." Kafin su dawo ya cinye. Suka sake wahala suka wo farauta suka kawo masa. Ya ce, "To ai wannan bai fi na ɗazu ba, a koma a je a ƙara farauta." Suka tafi, ya cinye na biyu. Suka ƙara koma suka kawo na uku. Suka ce, "Gaskiya mun shiga daji gaba ɗaya, shi ya rage." Sai ce, "To ku je ku nemi naku kuma ku aje wannan. Ku je ku nemi naku amma ku aje wannan." Wannan shine zalunci muraran, shine tinkiya ba ta yadda a zalunce ta ba. Shi yasa da ta ba da kuɗin mota ta ce a ba ta canjinta. Da aka hana ta canji ta jajirce, da aka miƙa mata canji ta natsu ta ɗauka. Sannan ta ce a aje ta tsakiya saboda tsakiyar hanya ba ta bin ba mai bin ta, kuma ba ta bin kowa, kuma ba ta tsoron kowa. Inda za mu ɗauki hali irin na tinkiya, ba ɗan siyasa zai mana kallon banza ko ya cuce mu kuma ya tsorata mu. Sai mun ɗauki irin ɗabi'ar. Baka ci nanin ba, nanin ba za ta ci ka ba. Baka yi zalunci ba, ba za a zalunce ka ba. Baka yi ƙarya ba, ba za a jefe ka da munanan kalamai ba. Na'am.
A ‘yan uwana, shugabanni na, abokan zama na wannan taro da kuma manya-manyan da suke high table da waɗanda suka yi lecture, assalamu alaikum. Da farko, sunana Muhammad Ɗan Auta, ɗaya daga cikin membobi na Arewa Citizen Action for Change, kuma wanda yake koyan al'amuran siyasa a gurin waɗanda suke murnata. A tambaya ta da zan yi wa Dr. Mahadi, na ganin ƙwaya biyu ce kawai kacal. To zan ma yi ɗayan kawai. Dalili kuwa shine a lakcarsa babu shakka akwai abin duba kuma akwai abin koyo. Amma me yasa Dr. Mahadi ya karkata halayya ta ɗan siyasa ya kuma makale a kanta, kuma ya yi magana a kanta, sannan kuma bai nuna sha'awar shiga yin siyasa ba? Domin idan har kana so ka taimaki, a ba zan manta da karantarwa da marigayi Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya mana ba, cewa idan akwai barna, kaga ana aikata wata barna, to sai ka shiga ciki ne za ka iya gyarawa. To idan Dr. Mahadi baya siyasa kuma baya son siyasa, sai mu ɗauka mu ce to akwai magana kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yana daga cikin kyawun addinin Musulunci ka bar abin da ba ruwanka. Me yasa Dr. Mahadi ya karkata akan faɗar halayyar ɗan siyasa alhali baya son siyasa kuma baya buƙatar siyasa?
Idan ka taɓa zuwa cin abinci a restaurant ta auta, in ka taɓa zuwa cin abinci a restaurant na kuɗi, kana shiga za ka ga masu yi maka maraba, ushers za su kai ka tebur su zaunar da kai. Suna tafiya Wasu za su zo wurinka da menu, su tsaya wurinka ka ba su oda su rubuta. Suna barin nan za su kai ma kashiya ya costing ɗin nawa ne kuɗin nan. Akwai waɗanda za ka miƙa ma takardar buƙata abincin za ka ci, ba ka ganin su. Akwai waɗanda suka yi dafa wake, wasu shinkafa, wasu miya daban-daban, amma kai mutum biyu kaɗai ka gani, daga wanda ya baka tebur sai wanda ya ɗauki odarka. Duk sauran mutanen ko a titi baka taɓa ganin su kuma za ka gan su ba. Amma dukkan su sun haɗa sun yi abinci mai daɗi haka sa kuɗinka ka biya. Kowane ɗan adam na taka rawar da yake takawa da zai iya takawa. Ina da rawar da nake takawa wadda ba sai na gaya mutane ba. Kuma ko ba ni son abu, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Siyasa ita ke ci yanzu, ko ina so ko ban so ita ke ci yanzu. Kuma ina ba da gudunmuwata, amma ba irin gudunmuwar da ake so mutane su bayar ba, ba wadda ake tsammanin zan yi ba. Kai kana son ka ji ina da ɗan takara, ina da fati, ina da waye, ina zuwa, ban da ko ɗaya, kuma ban da buƙatar in yi ko ɗaya ni har abada. Sai dialogue. Na'am.
To,
Ga mai tambaya na ƙarshe.
Yanzu kuma Yanzu ga mai tambaya na ƙarshe wanda daga shi ne da izinin Allah za mu rufe tambayoyi da kuma amsoshin su insha Allah.
Time, time, gaskiya. Yanzu saura za mu masu WhatsApp group ne kowa ya je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Sale Jino, ex-soldier daga Katsina State, MD na JinoTV.net. A kai tsaye ina da tambayoyi akalla guda uku.
Guda ɗaya.
Ai kowane yana da ita, kai ma kana da ita sa. Ya kamata ka an samu tambaya sa. A yi haƙuri. A tambaya ta ta farko ga Alhaji Mahadi Shehu. Hakika kowa ya riga ya san Alhaji Mahadi Shehu ya yi suna wajejen faɗakar da al'umma gaskiya. Idan mutum mai bibiyan sani zai ga ya yi magana akan Obasanjo, su marigayi Maccido da sauransu. So yanzu wannan da abubuwan da yake faruwa, kada a yi tunani yanzu aka fara. Shin Alhaji Mahadi, wannan al'amura da suke wakana ko gaskiyar nan da kake faɗa, kana tuntuɓar mutanen can da kaga sun yi kuskure ta bayan fage kafin a zo a faɗa kowa ya ji? A kenan. Ba Alhaji Mahadi Shehu, tabbas mun san Allah ya wadata ka, baka buƙatar komi ga kowa. Wa'annan maganganu da kake yawan yi, a ɗan research na zan iya cewa na bibiyo kusan shekara 20 da suka gabata. Shin mene ne ka ainihin ƙaru da shi akan wa'annan al'amura? Tambaya ta ba, ko in ce C. Ca. Alhaji Mahadi Shehu, shekarun baya da suka gabata, hakika an ɗauki matasa aiki akan a zuwa Saudiya. Daga baya mun ji shiru, duk da dai mun san cewa akwai wasu mambobinku wa'anda suka yi aiki daga nan ofis ɗin har Katsina, yanzu haka suna da bashi a kotu. Alhaji Mahadi Shehu, yaya wannan al'amari yake? A tambaya ta ƙarshe, mun san cewa kai ka fito daga ainihin asalin garin Katsina. Alhaji Mahadi Shehu, menene ka yi ko kuka yi ga al'ummar jihar Katsina wa'anda za a tabbatar da cewa eh lallai kun yi sadakatar jariya baya ga masallatai da muka san ka gina, alhamdulillah, da kuma ainihin dialogue da muke da shi a Katsina? To alhamdulillah, wannan shi ne ainihin magana ta kan.